Gudunmawar Ambasada Kabiru Kuregen Sani, ɗaya daga cikin jagororin a Najeriya a jihar Kano, kuma shugaban ƙungiyar Luxurious Motor Park a jihar Kano Daban Tarayya Najeriya, ya samu karrama daga ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta Najeriya. Hajiya Balaraba Goga ita ce jagorar wannan ƙungiya, shugaban wannan ƙungiya a Najeriya baki ɗaya. Sun karrama shi dangane da gudunmawa da yake bayarwa kala daban-daban na yi wa al'umma hidima. RM Hausa TV ta ziyarci wannan guri da abin ya kasance a yau.
Sunana Hajiya Balaraba M. Goga, ni ce shugaban gamayyar ƙungiyoyi na GKM Organization. Mun zo kawo ɗaya daga cikin wannan iyaye na ƙungiya ta mai albarka GKM Organization award, wato kyauta na girmamawa a bisa irin gudunmuwa da yake ba wannan ƙungiya tamu mai albarka, a bisa kuma irin jajircewarsa da yake yi a wannan tasha ta Luxurious ta wannan jihar Kano, da irin gudunmuwa da yake bawa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma irin ci gaba da aka samu a wannan tasha tashi mai albarka akan rage sace-sacen yara, ta'amala da miyagun ƙwayoyi, samun ma matasa aikin yi a wannan tasha. Wannan tasha kuma yana ɗaya daga cikin tasha da ya kamata sauran tashoshi su alfahari da koyi da shi. A cewa da yake yi, muka ga ya kamata mu karrama shi a wannan ƙungiya tamu, kuma muna mishi fatan alkhairi, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka, Allah ya ba shi lafiya da tsawon rai. Na gode.
A cewar Ambasada Kabiru Yunusa Kuregen Sani, shugaban ƙungiyar Motor Park kuma Luxurious, ya bayyana farin cikinsa da jin daɗi dangane da wannan karramawa da aka yi masa a wannan rana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ambassador Alhaji Kabiru Yunusa Kuregen Sani, wanda aka fi sani da chairman na Luxurious Park.
Da duba da wannan karramawa a daidai wannan lokaci, da duba da irin gudunmawa da kake a wannan tasha da wasu abubuwa daban-daban. A ya kaka yi wannan wato karramawa da aka yi a wannan rana?
To alhamdulillah, a wannan karramawa ina matuƙar nuna farin ciki da godiya a kanta. Don kamar wannan abubuwa ne wanda suke nuna cewa al'umma suna sane da wasu abubuwa da ake na alkhairai wanda kai ba ma tare da ka san suna bibiyar ka ba. Duk abin da za mu ce da Allah sai godiya a cikin wannan abubuwa. Wannan bai zama wani abu mamaki ba. So tunda abubuwa ne ake yin su bayyanannu kuma mutane suna ta bibiya suna gani. So dai kula mu ke ƙoƙarin shi hankalin yana kan mu ga cewar ina ne za mu iya sa hannun mu ba al'umma gudunmawa, domin a damar da Allah ya ba mu ga cewar mun rabauta da wani abu na alkhairi ranar gobe kiyama. Ba mu san wanda Allah zai kalla cikin abubuwan da ake ba. Wannan da su ne babban makasudin nake ganin abubuwan da suke faruwa da take faruwa.
To duba da irin zama da aka akan wannan kujera, nasarori ba?
So alhamdulillah, nasarori a wannan tsarin tafikar da aiki namu, alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, mun samu nasarori. Don a lokaci ba zai baka dama a gaya ma irin ɗimbin nasarorin da aka samu a kan ba, amma kullum ta Allah a wannan tasha tamu mukan samu nasarori 100% cikin abubuwan da muke yi. So musamman yanzun nan, yau yau ɗin nan, ba wani gudun ba da daɗewa ba, ina ganin cewa cikin ayyukan da muke na ganin cewar mun hana shaye-shaye a cikin wannan tasha tamu da shigo da wasu miyagun ƙwayoyi kuma yara ɓata gari. Bai wuce awa 1.5 ba sai da muka kamo yara waɗanda suke mana basaja, su shigo ta wani wuri su zo suna siyar mana da miyagun abubuwa. Sai da muka yi nasarar kama wannan mutanen kuma mun danƙa NDLEA su a hannu da kuma exhibit ɗin da suke siyarwa. So kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
Hajiya Jidda Aminu ta yi ƙarin haske dangane da wannan karramawa da aka yi wa wannan jarumi gogagge mai tallafa al'umma a daidai wannan rana. Babu shakka ta farin ciki da irin wannan ƙoƙari irin nasa.
Assalamu alaikum, sunana Hajiya Jidda Aminu, ni ce treasurer ta wannan ƙungiya tamu GKM Organization. Mun zo karrama ranka ya daɗe ne a bisa irin ƙoƙarin da yake yi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan tafiya da muka yi, mun zo wannan ofis ba don komai ba saboda irin gudunmawar da kake ba wannan ƙungiyar tamu da jajircewarka da kai. Saboda haka muna ma godiya, muna ma fatan alkhairi. Kamar wani taro ma da aka yi lokacin na tafi Nasarawa lafiya, ka je ka halarci wannan taron, mun ji irin abubuwan arzikin da kai na alkhairi. To Allah ya riko da hannayenka, Allah kada baka da iyawar Allah ya iya ma shine abu.
Sunana Gali Isa, a matsayina na shugaban matasan wannan ƙungiya, mun zo mu karrama ciyaman mai albarka, mai taimakon gajiyayyu da marayu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa da zai dinga taimakawa kowane ƙungiyoyi ma. Allah ya
Ambasadan ya samu shaida wajen abokan aiki dangane da irin ƙoƙarinsa na tallafawa al'umma a wannan lokaci.
Alhamdulillahi, daman an ce wai mai ciniki shi da riba. So ba abin da za mu yi wa Allah godiya sai dai mu ƙara gode masa bisa wannan ni'ima da ya mana. Domin mu girma ciyaman, fiye da haka ma an masa ba laifi ba ne, ba abin haɗuwa ba ne. Kasancewarsa yadda yake jajircewa a cikin wannan mu'amala ta wannan tasha, irin gudunmawar da yake bayarwa, musamman ɓangaren tsaro, ɓangaren walwalar jama'a, ɓangaren taimakawa ƙungiyoyi daban-daban na al'umma a cikin wannan jiha da wannan tasha tamu.
Kabiru, Alhaji Kabiru Yunusa Kuregen Sani, fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya kawo babban rabo, wani matsayi mai albarka wanda ma ya fi na wannan ofishi da yake ciki.